Mutum ya shiga wajen iyalin, yana shiga, abinda zai na farko sai ya sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Za ta amsa, amma ba dole sai ka ji ba, saboda yawanci mata idan suna da tarbiyya akwai kunya, kuma a lokacin tana cikin halin ɗarɗar ne, rashin sanin me zai faru. Bayan nan kana shiga sai ka kama goshinta haka ka riƙe. Zan ya kwatanta da aran ma haka, sai a riƙe gokanta haka. In ka riƙe haka sai ka ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai." Ita ce wannan addu'ar, riwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne radiyallahu anhu, kuma hadisin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 2160. Sannan iya cikin littafin Adabuz Zifaf da na faɗa na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, daga shafi na 18 zuwa har na 23, yayi magana akan wannan ladabin da sauran ladubba a ciki. Mun samu ladabi na nawa? Na biyu. Na uku, a ƙa'ida sai ya je shi da alwala ko ya alwala. Idan ya yi alwala sai ya wuce gaba, ita ma ta yi alwala, sai ta tsaya a bayansa, sai ya sallah nafila raka'a biyu. Idan da rana ne sai ya ɓoye karatu, idan a dare ne abin da ya fi tabbata sai ya bayyana karatu. Tana bayansa. Ladabi na nawa? Na uku. Na huɗu, sai ya juya ya kalle ta bayan ya idar da sallah, yadda liman ke juya ya kalle mu, sai ya addu'a da "Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma jma'a bainana ma jama'ata bi khairin ko wa farriq bainana idza faraqta ila khairin." Wannan kuma addu'a ta zo a cikin karantar wanda Ibn Mas'ud yake koya wa tabi'ai da suka yi aure cewa sunna ta karantar. Kuma da isallar da wannan addu'a sun zo a hadisi da cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahmatullahi alai, mujalladi na 3, namba na 301, kuma ya zo cikin Musannaf na Abdurrazzaq rahmatullahi alai, mujalladi na 6, namba na 191. Sai ya karanta wannan addu'a da cewa, "Ya Allah, ka mun albarka cikin iyalaina, kuma ka musu albarka a cikina. Ya Allah, ya Allah, idan za ka haɗa tsakaninmu a kan wani abu da su, ka haɗa a kan alkhairi. Idan za ka raba a kan wani abu, ya Allah ta'ala, ka raba a kan me? A kan alkhairi." A wata riwaya ta musamman ta Abdurrazak ta karanta, "Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma arzuqni lahum warzuqhum li." Shine, ya Allah, ka azurta su daga gare ni, ka azurta ni daga gare su. So mun samu ladabi na nawa? Na huɗu. Ladabi na biyar, kamar yadda hadisin Asma bintu Yazid ya kawo, shi ma yana cikin littafin Adabuz Zifaf, daga shafi na 18 nan zuwa na 23, cewa ana so ango idan zai je da wani abun sha'awa wa iyalinsa, ko wani lemon kwalba mai daraja, ko wani nono da aka sarrafa mai kyau, irin dai wani abu na sha'awa da zai tabbatar da za ta yi sha'awan a ce an kawo mata wani abu. Don fiyayyen halitta da ya auri na Aisha radiyallahu anha, ya je mata da wani abu da aka yi shi da nono, har ma ya bata ta ci karɓa. Daga baya can sai ba wa Asma da ke tare da ita, sai juya sai ya ce mata, "Khudhi hadha min yadi rasulillah," ki karɓi wannan daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tawali'u, amma a wurin in ka je ka, in kana da wani sarauta tana kunya, za ka yi fada. In kada ka ce, "Karɓi wannan daga hannun wawan sarki," misalin ita ce sarautar ka. In kuma kai wani yarima ne ko wani waziri ne ko hakimi ko wani abu, ce, "Karɓi wannan daga hannun injiniya." In kuma ustazai ne irin su ustazai, sai ka ce, "Karɓi wannan daga hannun aramma." To a lokacin sai ka faɗa, "Karɓi wannan daga kaza." Mun samu ladabi na nawa? Na biyar. Na shida, abinda malamai ke karawa shine sai ka mata nasiha akan godiya ga Allah da ya haɗa ku da juna. Ka gaya mata irin abubuwan da kake so da wanda baka so a rayuwa, ka kuma saurare ta, ka ji irin abin da take so da wanda ba ta so a rayuwa. Iya da matuƙar muhimmanci. A wannan rana din, yadda ake ƙaunar juna, ake mutunta juna, in nasiha ta yi amfani, in aka riƙe ta, ba a wasa da ta daga baya. Musamman ababe da ba ka so na yau da kullum, waɗanda ba wai haramun ba ne a shari'a, amma kai in aka maka yana cutar da kai.
Mafhum? Tayyib. So waɗannan su ne irin al'amura da ake yi a ladubba idan mai gida ya je wajen iyalinsa. Wannan a taƙaice kenan, insha Allah. So ga waɗanda suka sa aure a gaba, to sai su kiyaye. Na ga wani ustaz, an sa date ne, ustaz? Na ga ustaz ya kalla, na san dai an kusa sa date.